Haka abin yake, na sani, sun sani. Haka abin yake. Tarbiyya, an kai tarbiyya kana gama ka zama zindiki. Duk wanda ya san ce tarbiyya ba haka ba ne, ya zo an kalubalance shi. Network awa ɗaya Daral Hadis za ta biya kuɗi, a zai a zauna a tattauna. Menene? Wallahi tallahi tarbiyya zandaka ne. Na yi tarbiyya 1958 zuwa 59, 7, 8, 9, na yi tarbiyya kuma na gama tun na yi usuli. Usuli shine komai Allah, a nuna maka wannan menene, ka ce Allah, wannan me, to kai usuli kenan. Ke saura hadara menene? Hadaratul muhammadiyya, hadaratul ahmadiyya, hadaratul Ibrahimiyya. Wannan Ibrahim ya ba karaman fitina ya haifa ba a duniya ba fa. Ya batar da mutane fiye da yadda wallahi duk dan faila Ibrahim Inyass ya fi manzo Allah a wajen shi. Duk wanda ya ce ma ba haka ba, ƙarya yake, ya ɓoye ne. Ɓoyewa suke yi, amma a ƙashin gaskiya haka al'amarin yake. Mun san da haka, sun san da haka, sai dai su ɓoye. Ɓoyewa suke kawai. Duk ɗarika kuma da aka kafa, an kafa ta ne zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kafa ta ne ta ture annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake maulidin shi, a ce ya halatta, a ce bid'a ba bid'a ba, kowa ya zo ya kirkiro bid'an shehun shi. Ranan da ake maulidin shehun shi, ka kalli ran nan da ran da ake maulidin annabi. In an zo ana maulidi ko na annabi ko na shehun shi, za ta kiran manzon Allah, ka ji shiru. Da an kira shehunsa sai me? Sai waje ya rude. To wallahi tallahi kar su yaudare ku, ƙarya ake yi, ba gaskiya bace ba, wallahi ƙarya ake yi. In kana son addinin ka yi miki, sai ka rabu da su kakab, ka bi hanyar manzon Allah kadai, shine tariqun najah. Duk shehunan su sun san da haka, boyewa ake yi. Sun san da haka, eh, ba mu yadda ba, ba da yawun mu ba ne. Wallahi akwai wanda in ya faɗi haka tubansa bai tuba ba, saboda ya kai matsayin da zai ce wannan abin ya ishe mu har a ci mutuncin manzon Allah. Daga yau babu faiza Kano, babu wata tsarika a Kano, tsarikan manzon Allah kadai za a bi. Saboda wani aka ci mutuncin manzon Allah, duk hotunansa a cire, duk inda ba shikenan. Saboda shi a ci mutuncin manzon Allah, duk komansa, babu zikirin farkon shekara, babu zikirin. In aka ce manzon Allah, shari'a ba ruwanta da ubana da ko ubanka, ko kakana ko kakanka, ko uwata ko uwarka. Gaskiya ake nema, shari'ar musulunci ake nema. Sai a ce ga gaskiya, duk wanda yake babban shehu ne cikin shehunai ya ce ai ba mu yadda ba, ba da yau mu ba ne, wallahi bai tuba ba. Tubansa sai ce gaskiyan al'amari akwai bata a ciki, daga yau mun tuba mun daina, manzon Allah kadai. Sai kuma Shata ya fi ku, na tsaya ga Annabi Muhammadu, ba ka yi fada ba, Shata ya zo ya fi ku. To shi yasa wannan abin da ya fada fa ba wai abu ne bakon abu ba. Na ce muku daga 61 ko 62 abin da ya faru kenan a Kumashi. Abdullahi Jafar daga Kano nan ya tafi Kumashi, aka je aka yi wannan abubuwa. 61, 62 zuwa yanzu shekara nawa kenan? 53 ko da huɗu ko biyar. Shi yasa wayannan matsaloli duka fili suke a wajen mu, ba mu da babu wani abin da yake sabo ko abin da yake da damuwa. Tun da muka fara Buhari nake maganan tarbiyya, ba wanda ya fito ya ce ba haka ba ne ba. Tarbiyya za baka kashe kana yi Allahu kul wa zarral wujud wa ma gawa in kunta murtadan bulughul kamali fal kullu dun la in haqqaqtahu adamu ala tafsili wal ijmali tajalla li al mahbuba fi kulli ladhatin fashahadtuhu fi kulli mana wa suratin. Har ka zo ka ce fa qultu anta anta anta. Abubuwan da ake yi kenan, dabaru ne ake yi. Kana gama tarbiyya ka zama zindiki, ka rabu da shari'a addinin musulunci. Shi yasa daga yau ka gama da shari'a ka koma hakika, da hakika kake aiki, hakika kuma komai halal. Ka gama da zahiri, duk abin da manzon Allah ya kawo da hadisi da sunna da Qur'ani da menene zahiri ne. Akwai haki baɗini a wajensu, shine suke mutuntawa, shine suke girmamawa. Baɗini da hakika suna halatta musu duk abin da za su yi. Muna cikin Bukhari, wani ya zo yana zaune, yana zama ɗan sarki makafi, yana zama kusa da kuma ce malam wani turo ne zan tambaye ka, wallahi tallahi ya ce yana da mallakan miliyan 30 amma ba shi da kwanciyar hankali. Bare dai ya kai inyamurai wuzan 80 ko 90 Makka suka yi sata suka zo suka raba da shi. Bana kuma gashi ya yi musu visa amma hankalin shi bai kwanta ba.
Ya ji ya tambayi wane, wani babban limamin wani masallaci, ya tambayi wane, ya ce ai tun da kana kawo hadaya ka je ka shiga zarafinka, wayannan ka bi da su yaushe zaka samu abincinka? Hakika kenan da batini, komai halal ne, komai halal ne. Shi yasa in kana son addininka ya tsira, kada ka bi kowa sai manzon Allah. Shi Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa balagul mubin. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah ya isa da ƙwallon da suka bari muka zubar ba da san mu ba. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.